Matar mataimakin shugaban ƙasa Hajiya Nana Shettima ta isa birnin Gusau, jihar Zamfara, domin wata ziyarar aiki da ta mayar da hankali kan tallafa marasa ƙarfi da inganta jin daɗin al'umma. Hajiya Nana Shettima na wakiltar uwar gidan shugaban ƙasa, Sanato Oluremi Tinubu, a wannan ziyarar, wadda ke cikin shirin gwamnatin tarayya na kai agaji ga al'umma da ke cikin buƙata. An tarbe ta ne a Gusau International Airport daga hannun matar gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, da uwar gidajen gwamnonin jihar daban-daban da manyan jami'an gwamnati da kuma matan kwamishinonin jihar Zamfara, wanda ya hada da uwar gidan kwamishinan ayyuka na jihar Zamfara, Hajiya Binta Lawal Barau. Ziyarar na nuni da ƙoƙarin gwamnatin tarayya wajen rage raɗaɗin rayuwa da kuma tallafawa mata, yara da kuma waɗanda rikice-rikice suka shafa a yankin Arewa. A yayin wannan ziyara, Hajiya Nana Shettima ta raba kayan abinci da sauran kayan tallafi ga sama da mutane 600 daga cikin rukunin marasa galihu a faɗin jihar Zamfara. Wannan tallafin na daga cikin shirye-shiryen da uwar gidan shugaban ƙasa ke jagoranta domin rage tsarin tsadar rayuwa da inganta walwalar al'umma. Taron ya samu halartar uwar gidan kakakin majalisar wakilai tare da uwar gidajen gwamnonin jihar da suka hada da jihar Gombe, Katsina, Niger, Kaduna, Adamawa, Kano, Kogi, Jigawa, Bauchi da kuma Nasarawa. Halartar uwar gidan gwamnan jihar Zamfara na nuna jajircewar jihar wajen haɗa kai da sauran jihohin Arewa domin magance matsalolin talauci da rashin wadataccen abinci. Masu sharhi sun bayyana cewa irin wannan haɗin gwiwa na ba jihohi kamar Zamfara damar ƙarfafa shirye-shiryen tallafi, musayar dabaru da kuma jawo ƙarin goyon bayan gwamnatin tarayya domin taimakawa al'umma masu buƙata. Haka kuma kasancewar wakilin jihohi da dama a wannan taron na nuna haɗin kai wajen fuskantar ƙalubalen tattalin arziki da kuma taimakawa waɗanda suka rasa matsugunansu sakamakon rikice-rikice. Wasu daga cikin mahalarta taron sun yaba wa wannan shirin, suna mai cewa ya zo a daidai lokacin da al'umma ke fuskantar matsin rayuwa. A nasu ɓangaren, waɗanda suka amfana da tallafin sun nuna godiya tare da bayyana cewa kayan da aka ba su zai taimaka matuƙa wajen rage masu wahalhalu. Ana sa ran wannan ziyara za ta ƙara ƙarfafa dangantaka tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi tare da inganta shirye-shiryen jin ƙai da tallafi a faɗin yankin Arewa. A nashi jawabi, mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, ya nuna farin cikin shi da kuma goyon baya ga wannan tafiyar. Daga jihar Zamfara, rahoton wakilinmu Al'amin Aliyu, FBN Hausa International.